بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wurin mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 11 da wata na Jumadal Akhira, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 shekara 45, wanda ya dace da 25, 24, afwan, 24 da wata na 12 watan Disamba, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da darasinmu na matn al-Izziya a cikin ɓangaren fikihu na Malikiya da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin na Annur da yake wannan unguwa ta Makoyar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau za mu tashi darasi na 32 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa. Muna roƙo wa Allah subhanahu wataala da ya datar da mu, ya sanya mu wani lafiya a wannan rayuwar. Duk abin da yake alkhairi Allah ya sada mu, sharri kuma Allah subhanahu wataala ya kare mu. Gabanin mu shiga cikin darasin mu akan fasli na gaba, faslul umra, zan so na yi tambihi akan ababe guda uku wanda gabobi ne masu muhimmanci, kuma na ga dacewar wannan shine lokacin da ya kamata mu kai wannan saƙon ga ƴan uwa masu tarin albarka. Sako na farin shine sako cewa yau muna ranar 24, daga gobe 20 ne da biyar da wata na Disamba, kuma sallah ce ta Kirista ko 25 December sallah ce ta Kirista, wanda wannan sallar saboda girman ta mamu a wannan ƙasar da yake Allah ya sanya jarrabe mu cikin zama da wasu mutane, to kuma ake bayar da hutu wa duk ma'aikacin nan gwamnatin ƙasar nan, ko a rana ce wadda ba za ka yi aiki ba amma za a biya ka, ka zauna gida amma za a biya ka, haka ne? To ina son yi tambihi da wasu daga cikin musulmai da suke sharakawa a cikin wannan sallolin. Da farin ku dai musulmi ne, kuma musulunci ya tsara muna yadda za mu yi rayuwar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko sa dan ya karantar da mu yadda za mu yi rayuwar ci. Allah ya sanya mana tsarin sallah guda biyu a shekara. Mu duk guda shekara gaba ɗaya muna da sallah ne guda biyu, sallar Eidul Adha da kuma Eidul Fitr, Eidul Fitr da Eidul Adha, sallar karamar sallah da kuma ta azumi kenan ko, da kuma sallah ta talayya. Wannan su ne salloli guda biyu wanda musulunci ya sunnanta mu ne karantar da musu. Yin wata kaife cikin wata sallah wadda ba wannan ba, to bid'a ce ka zo da ita a cikin addini wanda babu shi a ciki. Kuma sharakawa wa mushrikai cikin wannan sallar haramun ne, dukkanin malamai sun yi ijma'i akan bi halitta ba. Saboda abin da ranar take faɗa jama'a, in baka sani baka sani kai dan uwa musulmi da yake fitekin Vincent December, shine ka yarda kai mubaya'a da cewa annabin Allah Annabi Isa, a ce wasu wannan ranar ce aka aihe sa, wanda su a wajen su ba annabi ba ne, ya huce annabi, ya kai matsayi na Allah. Kasancewar sun doke sa a matsayin Allah shi ya sanya suke fitakin wannan ranar, saboda an aihe Allah su a 25 a cewar su da wata na Disamba.
Kaga ashe idan mutun ya yi fête kin 25 December, to kamar shi ma ya yarda da cewa Annabi Isa ba annabi ba ne, dan Allah ne ko kuma Allah ne da kansa. To da dukkanin Kirista abin da ya imani da shi, shi Isa, Annabi Isa da ne da Allah. Haka ne? Isa a gunsu, Annabi Isa da ne da Allah. Mu da a gunmu kuma mu musulmi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Haka ne? To tunda ka yarda da wannan, bai kamata a same ka da fête kin wannan, ka samu kana sharaka a cikin wannan ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yayi kawa da mutane a wajen addinin su, to shi ma wannan yana daga cikin su, baya da bambanci da waɗannan mutanen. Kuma Ubangi subhanahu wataala ya haranta muna cuɗanya ko soyayya da waɗannan mutanen da ma irin ɗaukar ɗabi'unsu da al'adunsu. Ina fatar mun fahimta. Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Ba za ka taɓa samun wasu mutane ba da suka yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama da manzon Allah, suna nuna ƙauna da soyayya ga waɗanda suka yi wa Allah tawaye. Duk duniya akwai tawayen da ya kai tawaye da mutum zai kira annabin Allah ɗana Allah, ka danganta wa Allah ɗa, wanda Allah ya ce sama tana kusa ta tsage, ƙasa na kusa ta ɓarke game da faɗar da su suke faɗa cewa Ubangiji ya riƙi ɗan ɗa, cewa Allah yana da ɗan ɗa. Takadu samawat yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Allah ce dalili hatta duwatsu sun kusa kaɗan ya saura inji Allah ya ce su narke su babbarke saboda an danganta wa Allah ɗan ɗa. Allah ce bai dacewa da Ubangiji mai rahama an yattakhidha waladan, a ce Allah ya riƙi da abu ne wanda bai kamata ba a danganta kai mutum kai wannan maganar. Kowa bawa ne nawa na Allah subhanahu wataala. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ke cewa wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda yayi nuna ƙauna da soyayya gare su ya jibince su, to daga cikin ku musulmai, Allah ce to fa innahu minhum, shi fa ya koma cikin su, ya tashi daga aiki. Haka jama'a mu tsoron Allah subhanahu wataala, mu kiyaye a irin wa'annan ababen. Kuma ina tura sako da wannan gwamnatin tawa Allah ta dubi girman Allah ta cire mana wannan ranar ta zama daga ranar hutu dan Allah. Ya a taimaka a cire mana wannan ranar daga fere dan Allah, a taimaka mana da wannan musibar. Saboda galiban an ce dan Niger 99% duka musulmi ne. Mu ce aikin gwamnati kuma ba ma so dan Allah, ba ma so. A bar mu da ko samdidi mashkin ma da aka dambara mana ita dai muna ta haƙuri da ita. Amma ita wannan Vincent kin ya kamata a cire ta cikin tsarin ƙasa gaba ɗaya cewa feriye ce ba a aiki a ciki. Ya kamata gaskiya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sabo na biyan uwa shine kwanakin nan al'ummar Niger tana fama da wata musiba, wata annoba, wata jarraba. Haka ne ta kokowar gargajiya, wanda a tunanin duk wani wanda ke shawar wannan abun yana ganin abu ce wanda an hada saboda solidarity, saboda haɗin kai, haka ake fassarawa. Sai dai kuma waƙi'in abun yana fassara sabanin abun da suke fassarawa da shi. Abun da reality kin abun, actuality kin abun yana fassara sabanin abun da ake kira cewa tana kawo haɗin kai ne. Iya abun da manazarta suka yi nazari akai shine cewa na daga cikin abun da ke ruruta wutar kabilanci a ƙasar na akwai kokowa. Duk mutum mai hankali wallahi ya sani cewa kokowa na daga cikin abun da ke ruruta wutar kabilanci a zukatan ƴan ƙasar Niger. Miye hukuncin kokowa a musulunci? Jama'a, yin kokowa a musulunci haramun ne, saboda ta saba makarantarwar Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai ababe guda biyar da suka dangance ta, dukkanin su wannan laifi ne a musulunci. Abu na farin jama'a, kokowa musibar ta kai inda ana yin ta ba a tahiya hutu a je a yi sallah. Ko ana tahiya? Duk abin da zai sanya musulmi ya hana masa tafiya yin sallah a lokaci ya haranta. Ku ji da kyau. Daga can kolin ma ba ta ana kuka ce bari a yi sibiye a aje aka yo sallah a dawo a ci gaba da tambayar da ake yi, to ba za a bari ba. Daga duk abin da zai ci karo da lokacin sallah, wannan abin ya haranta. Ba wani uzuri, ba uzuri ba ne wannan, baya cikin a'azar ash-shar'iyya. Ina fatar mun fahimta. Ai a wani fare kenan ko? Abu na biyu, kokowa tana ga cikin hanyar da take sanya mutane na shirke-shirke, suna tsahi. Haka ne? Mun yarda da wannan jama'a? Me hukuncin tsahi a musulunci? Kafirci ne. Daga kaga kafirci, yin kafirci haramun ne. Ina fatar mun fahimta. Yin kafirci, mutun ya kana musulmi ka kafirta, laihi ne babba a musulunci. Wannan abun na daga cikin abun da ke sa a nemi mutun ya tuba. In ya kiya, hukuncin kisa ne akan sa. Hukuncin kisa akan wanda yana musulmi ya koma kafiri, ake nemi ya tuba ya kiya, za a kashe shi ne, in ji malamai. Daga tana da cikin abun da ke sanya ana yin kafirci, ana shirka da Allah, ana doke-doke da aje-aje da yan binne-binne. Duka wannan abu kafirci ne, haramun ne a musulunci. Ku tuba ku bari masu yi. In mutun ya kuskura ya mutu akai, to ya mutu dan wuta. Allah ya kare mu da shi, kuma Allah ya kare mu da wutar. Abu na uku, kokowa daga cikin abin da muka sai muka ce haramun ce, tana nuna tsiraici na musulmi. Sanin kowa ne, sanin kowa ne, a shari'ar musulunci al'auran namiji tana farawa ne daga cibiya zuwa guya, guwawu. Dala ɗan kokowa suna rihe cibiyoyinsu, guwawu ba duka a fili suke ko? To wannan abun ka yarda a ka nuna tsirecin ka haramun ne. Annabin Allah ya ce la'ana Allahu an-nadhira wal manzura ilayhi. Allah ya tsine duk wanda ya bal al'aurarsa ana kalla da ma wanda yake kallon al'aurar. Allah ya tsine musu albarka. Daga kuskure ne mutun ya saki al'aurarsa ana, haramun ne, haramun ne mutun ya bar al'aurarsa ana kallo. Jama'a, bana huɗu daga cikin illar kokowa da yasa muka ce haramun ne, akwai tadyi'ul waqt a ciki, akwai lalata bata lokaci. Haka ne? Mun yarda da wannan jama'a? Ana fiyar da kintan diyawa a cikin kallon kokowa. Mutun ya ba yayi kusan katirar wasan ƙoƙari da ake fara da safe, wutar ne ko na ver a fara, ko da ake fara ta kare 8, 9, 10, 11, 12, awa 4 kana zaune kana arnanci. Kaga akwai wani kuma duk minti sai Allah ya tambaye ka, shak minute, tun daga su alƙalan da ƴan koko wanda organizator kin da suwaye, duk sai Allah ya tambaye su. Wallahi, wallahi lazim sai Allah ya tambaye su akan wannan abin da ake yi na wannan lokaci. Annabin Allah yake cewa akwai wasu ni'imomi guda biyu, mafiya yawan mutane suna wasa da wa'annan ni'imomin. Manzo Allah ce as-sihhatu wal faragh, lafiya da kuma dama. Na daga cikin abin da za a tambaye kowannen mu shine lokacin sa. Mi kai da lokacin da Allah ya baka? Sai kawo Allah bayanin duk lokacinka a rayuwa. Naka lokaci ba abin tozartarwa ba ne, ba abin bannatarwa ba ne, ba abin lalatawa ba ne. Lokaci ba abin da ya kamata a yi wasa da shi ba ne, abu ne wanda ya kamata a kimanta, a darajanta, a kiyaye da shi, a yi amfani da damar. Wala Allah baka sani ba, kai da kake kokowar, kake kallon kokowar, wannan fa shine lokacin ka na ƙarshe a duniya. Kuma ka mutu kana kallon kokowa ko kana kokowar, to wallahi ka mutu cikin asara. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Dukkanin malamai sun yi ittifaki, mushriki in ya mutu dan wuta ne. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda ke shirka da Allah subhanahu wataala, ya hada Allah da wani, Allah ce ubangiji ya haranta masa shiga aljanna, ba shi ba aljanna, makomarsa wuta. Kuma Allah ce ba wanda ya iya yake cetonsa ko zai cece sa a ranar tashin Alkiyama. Abu na biyar, 'yan uwa, bayan bannan lokaci shine abun ya zamanto akwai caca a ciki. Kudi ake aza ko wannan ayin wannan abun a musulunci laihi ne. Abun ya zamanto caca ce, kuɗi ake sawa, caca ce ake. Sannan kuma hanya ce ta banna kuɗin ƙasa. Mu ne 'yan Nijar da za a tambaye ra'ayinmu, to ba birar irin wannan abun ba, saboda ana mana da irin da muke fama da wannan. Ku ya kamata a ci gwamnatin nan mata soke wannan abun. Ku da Allah ya taimaka, Allah ya sanya muku son ƴan ƙasa, Allah ya taimake ku, ake taimako addu'o'i dare da rana, har ta kai ƴan ƙasar suke ɗaukar kuɗin su suna tallafawa cikin wani ɓangare na tafiyar da wannan ƙasar. Inda hankali da lura cewa ya kamata mutanen nan ku gano cewa fa akwai ababen da ba komai ba ne za a yi, ba haka ba ne tsakani da Allah. Wannan kuɗin yanzu da ake za a bannata a kokowa, a ce tai ana ce ana sa miliyan da ake sawa miliyan 10 a ku. To Allah ne san yanzu su ƴan kokowa ko wace jiha tana kai dan kokowa mutun nawa? Mutun 10. Kwana nawa ake ana kokowar? Kwana 10. Eh, kwana 10 ne? Kwana ana kai kwana 10 can zaune ko. To yanzu kwana ci da kato 80 kattan banza da ba sallah ba salati, ba sallah kattan ci da su ba sallah ba salati. Kai yanzu kowanne zai iya cin jika, misalin ba ko ba an wuce jika da ini, an yi ta kowanne ya ci jika da ini. Ai kwana 10 cikin kuɗin asusun ƙasa ana ciyar da su, ba wani aikin Allah suke ba, ba wani abu na ci gaban ƙasa ake yi ba. Muna fama da matsala ta wasu wurare asibiti sun yi kaɗan, ba magani ko wasu wuraren ma a ji da albashin ma'aikatan ma ko a ji da albashin ba. Wasu wuraren babu ruwa. Yanzu miliyan kin nan 10 da ake san, wallahi alazim in za a je za a yi forage 10 da ita a miliyan guda guda har 15 ko. To ka gani 15 ake aza. Eh, wanda ya galan galadima wani biyar miliyan 5 15, to na uku fa 2.5 miliyan 17. Ga ƴan maba kuma ga wacece ga sunan duka ka ko ana ba shi jika 50 50. Qur'ani na suke karanta wai ku. Gaskiya ya kamata ai tunanin cewa wannan abun ko dai abun nan mu dai da za a kai ta assembly a zaba in akwai assembly kin jama'a. Mu dai wallahi ba ma goyen bayan wannan abun, dan ana bannata dukiyar ƙasa, ana bannar dukiyar ƙasa a ciki. Muna yi musu fatan Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Ya a hada an yayar an yi ɗauki bisa hayoyi an tahi duka wajen kokowar. To Allah ya ruha mana asiri. Abin da ba za mu ci Allah ya sa ilahiya wa dai ko sai mu ci Allah ya ruha mana asiri. Eh, Allah ya ruha mana asiri. Eh, Allah ya ruha mana asiri, kuma Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Wallahi nasiha da muke muku dan muna ƙaunar ku ne, muna kuna aran mu, saboda har yanzu fa bai fidda cewa ku musulmai ba ne, muna son ku. Kuma ba yana nuna cewa mu mun tsarkaka ba ne, a'a, mu ma da irin abin da muke fama, kuma ƙofa tana buɗe, kaga mun yi abin da ba daidai ba sai ka mana nasiha, kamar da kowa kuka yi abin da ba daidai ba sai mu muku nasiha. Allah subhanahu wataala ya yahe muna, kuma Allah ya shirye mu da al'umma mu baki ɗaya, kuma Allah ya samu wani lafiya ya samu dace. Malace faslul umra, faslun fil umrati, fasli wanda zai mana bayanin hukuncin umara. Ya ga ce umara shine ziyarar ɗakin Allah subhanahu wataala. Al-umratu bi ma'ana az-ziyara, ita ma i'tamara bi ma'ana zara, ka kai ziyara a ɗakin Allah subhanahu wataala mai tarin alkhairi da albarka. Mun karanta cewa baya halitta wa musulmi ya kai ziyara da sunan masallaci a duk duniya in ba masallaci guda uku ba. Da farin annabi ya hana mutun ya kunshe kayansa ya tafi da niyyar zai kai ziyara wani masallaci da garin su zuwa wannan gari in dai ba masallaci guda uku ba ne. Da fari Masjidul Haram, Masjidul Makki, masallacin ɗakin Allah da yake Makka, Ka'aba kenan ko? Al-Ka'batul Musharrafa. Na biyu, Masjidun Nabawi, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dake garin Madina. Na uku, Masjidul Qudus da yake a Palestine. Wa'annan masallacin ne nan ne Allah ya yarda ya ce manzon Allah ka fada wa al'ummata, al'ummarka bayuna, in za su je ziyara a masallaci to dan da ake buƙata mutum yake ziyara. To a umara mutum zai samu ziyara masallaci guda biyu ne, Masjidul Nabawi da kuma masallacin Masjidul Ka'aba. Shine mutum zai samu yayi ziyarar. Aiki ne wanda yake sunna ce ita umaran, ba wajibi bace. Umara sunna ce ba wajibi ba. Sunna ce ba wajibi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa kaf umara guda huɗu yayi. Yayi aikin haji guda ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Duka a rayuwar manzon Allah a shekarunsa soixante zan gaba ɗaya, shekara 63, manzon Allah so ɗaya aikin haji. Yayi umara guda huɗu. Ina fatar mu fahimta. Allah ya ƙara mana son annabin rahama. Allah ya ƙara mana son sa, kuma Allah ya hada mu da shi a cikin aljanna firdausi ba. Malake cewa al'umratu sunnatun fil umri marratan. Umara sunna ce a shekara mutun a cikin sunna ce a shekara a so ɗaya a rayuwar mutun gaba ɗaya. Sunna ce a rayuwarka gaba ɗaya. In son samu, in Allah ya yi sirrika bayan kayi aikin haji ko ba kai ma ba, mu gane ana yin umara ko ba aikin haji ba fa? Eh, mutum yana yin umara ko bai yi aikin haji ba, sharadi ba ne sai kayi aikin haji sannan zaka yi umara, ba sharadi ba ne. Saboda aiki umara guda uku da manzon Allah ya gaba ɗaya kaf bai aikin haji ba. Kun gane? Kun fahimta? Umara uku da annabi yayi duka bai aikin haji ba. Ta huɗu ce yayi umara sannan kuma yayi aikin haji ba ya gare ta. Ko dukkanin su ma sai da yayi umara sannan yayi aikin haji. Mun fahimta? Allah ya ƙara mana son shugaban halitta. Wa arkanuha arkanul Hajj. Malace rukunnanta rukunnan aikin haji. Mun ga rukunnan aikin haji guda huɗu ne ko? Sai malace ma adal wuquf, banda tsayuwa a Arfa. Daware akwai al-ihram cikin rukunnan aikin haji mun karanto akwai al-ihram, sannan kuma akwai at-tawaf, haka ne? Akwai al-ihram, akwai at-tawaf, akwai as-sa'yu bayna as-safa wal marwa, kuma akwai wuquf bi al-wuquf bi Arfa. Su ne rukunnan aikin haji guda huɗu. To dukkanin rukunnan haji rukunnan umara ne banda rukuni na ƙarshe, shine tsayuwa Arfa. Ita umara ba ai tsayuwa Arfa. Kuma umara abace mai sauƙi jama'a. Wallahi mala abba, in Allah ya sare maka kamar cewa sai ka abun nan. Eh, kawai ka je ka yi umara ka dawo. Wallahi eh, ka more. Azan in mutum bai, wallahi su kuɗi moro su ake kai. Ka more tun kafin abu more maka. Kun baita na taba da labarin wani abokatuna, labarin wani Alhaji irin alhazan nan kankan wanda ba sa wasa da dala, ba sa taba dala, ba sa ci da kansu. Ya zo sayan nama, sai na ta cinikin ko kawa ce ko kilo ne da mai nama. Kuma babban mai kuɗi ba ne wa, ana ji da shi, ana faɗarsa cikin masu kuɗin garin. Kawai suna cikin wannan cinikin sai wani mutum ya zo ya yi fakin mota, ya yi sayarikin mota. Sai mai naman ya bar sai je wajen wance ne ya. Sai tambaye sa akwai rago gasashe? Sai ce eh, sai kawai daga masa boot cikin mota, ya ce a sa shi ciki kawai. Aka sa rago a boot, ya ce nawa ne kuɗin? Sai da aka sa sai ke tambaye nawa ne kuɗin, ya faɗa masa, ya kilga ya basa. Ah, Alhaji na kallo ba. Ya ce wancan fa. Ce ka san wane? Sai ya kira wani mai kuɗi, abokinsa ne a shi. Ya ce Allahu akbar, ai amini na ne, abokinmu ne. Ce ka san da Allah ya masa rasuwa, to duroban sa matarsa ta aure ko shine ya aure ta bayan waye aure wani cikin su? Direba ya aure matar. Yanzu wancan direban shine ya zo aka dan Ya biya da rago gida. Ah, yanzu tsaro ba Alhaji ne aure matar Alhaji kuma cikin wata hakance ne, ya masha Allah. Yace mai nama kai, ni ma sami rago guda bayan mota. A ce a sami rago bayan mota. Aka sawa Alhaji rago, ya zo gida ya ce ya rasu fito abun diya ba mutane mamaki. Alhaji da rago cikin mota, ina aka yi walima? Sai ce wallahi da a ci min gware in ci ma kaina. Eh, da a ci min gware in ci ma kaina. To kai ma da kaje kuɗi muna na kuɗin ka gware ka je da kanka. Eh, ku bayyana karatun ko? Masha Allah. Malaci wala ha miqatan, umara da miqati guda biyu. Makaniyun wa huwa miqatul Hajj. Mawaqitul Hajj su ne mawaqitul umara, inda ake dokar niyyar aikin haji na ake dokar niyyar umara. Mun faɗa muka ce al mawaqitu guda biyar ne. Da farin Zulhulaifa, Juhfa, Yalamlam, Zatu Irq, Qarnu Manazil. Amma sai na faɗa cewa mu yanzu galiban 'yan Nijar jirgin mu yana sauka ne a Madina. Daga mun sauka Madina muna farawa ne da ziyara. Idan muka yi da sai mu je miƙatin 'yan Madina Zulhulaifa, wanda yanzu sunan wurin Abiyaru Ali. Anan za mu je mu ɗauki miƙati. Ina fatar mun fahimta. Amma wanda ke cikin Makka fa, shi ma ina zai zo ya ɗauki niyyar aikin haji ihrami? A inda yake cikin Makka zai ihrami. Shi dan Makka ba sai ya fita ba, cikin da gidansa kawai zai yi wanka. Yayi wanka irin na janaba, ya sanya wurin kyalle, ya fara tarbiya, ya kamo hanya zawwa harami. Mun fahimta? Masha Allah. Illa fi haqqi man huwa fi Makka, banda wanda ke cikin Makka, shi ba sai ya zo miƙati ba, gidansa zai yi. Fa innahu yuhrimu min al-hill, to shi zai ihramin ne daga inda yake, daga inda yake. Mun fahimta ko? Wal afdalu an yuhrima min al-ji'ranatin. Abinda aka so shi ne shi wanda zai yi umara zai yi ihramin a Makka, to ana son yayi umara, yayi ihrami ne a Ji'rana. A can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasa ihramin, duk da a yanzu dai kawai inda kake nan zaka yi kara, zaka yi umarar. Wa zamani wa huwa jami'u ayyamis sana. Miqatu zamani na umara, lokacin da ake taya umara yana bambanci lokacin da ake taya aikin haji. Shi cikin kowace rana ta shekara, kwana 365 ko da 60 kin zaka kaje kai umara. Amma aikin haji kwanaki ne kidayayyu. Alhajju ashhurum ma'lumat. Shawwal ƙarshen sa, Zulqa'da, Zulhajj ake ko Zulhijja ake abin nan, ake aikin haji. Amma ita umara cikin kowane wata, cikin kowane kwanaki zaka kaje kai aikin umara. Yanzu nan in Allah ya baka kaje aljuhunka da yauni, ko ka cire biza daga tai zuwa kaje kai kuma ka tayi, Allah ya san ka. Amma aikin haji bai yiwa, dole sai an haɗu tare gaba ɗaya. Kun fahimta? Masha Allah. Idan umara kowane kwanaki cikin shekara, cikin kowane wata zaka yi, kai ta al-Muharram, kai Safar, kai ta Rabi'in al-Awwal ko Rabi'in al-Akhir, ko Jumada ula ko Jumada akhir, ko Rajab ko Sha'ban ko Ramadan ko Shawwal ko Zulqa'da ma ko Zulhijja ma, duk zaka yi ciki. Duk zaka kowane wata zaka yi umara ciki. Babu watan da aka kebanta a ce wannan na umara ne. Sai dai mutane suna fifita tahiya a cikin watan Ramadan. Qala wace wasifatul ihram biha min istihbab al-ghusl wat tanzif. Sunnonin wasifatul ihram, sifa yadda ake ihrami daga ita Makkan, min istihbab al-ghusl, an so mutun yayi wanka, wat tanzif kuma ya tsarkake tsarkake kansa. Duk wani gashi na hamata ko na mara duk mutun ya cire, wasu aka fe kar ka yayyanke, ka zamanto tsab dan wanka a aikin hajji. Wa ma yalbisuhu, da kuma abin da zaka sanya na tufafi, kai zamanto dukun dukun, a ka gyara sa da kyau. Wa ghairi wa ma yahrumu alaihi min al-libas, kuma mutun ya kiyaye duk abin da aka haranta na sanyawa na kaya. Akwai tufafin da haramun ne sanya su, mai bayani. Wa tibi, da kuma turare, ya sanya farin kyallan na ba a sanya turare, amma in kai wanka zaka iya sanya sa. Wa yukrahu wa ghairi zalika kal haji, da duk abin da aka haranta kamar aikin haji.
Wa yukrahu tikraruha fil 'am al wahid, an kyamaci mutun ya maimaita cikin shekara. Cikin shekara kai zuwa bila adadin, malce maka ruhi ne. Amma in Allah ya hore ma kawai ka tafiya malam kawai. Sai dai kawai ina ganin da ka tattahiya umara jama'a, ai magana ko? Eh, da ka tattahiya umara shekara ka je kai zuwa uku misali ko zuwa huɗu a shekara. Ya kaddara zuwa uku farkon shekara, ƙarshe da kuma tsakiya. Da kai zuwan nan uku jama'a, kai guda kuɗin biyu kin ka tallafa ma bayan Allah, ka sa su asusun marayu. Da shi da umara wanne yahi? Da mutun ya te umara ta 20 da wani abu ko ta 50, da akwai wanda tashi umara ta ba ta kilguwa ma, da ya sanya wannan kuɗin a asusun marayu wanne ya kamata? Na'am, jama'a ku yi bayani da Allah. Da mutun ya tahi umara da kuma ya tallafa mu marayi wanne yahi? Tallafa mu marayi ba sai ai magana ba. Akwai wanda ba yana nan ka san shi, kuna alaka da shi, dan uwanka ne ma wata ila na jini, abunda zai ci be ya gagare sa. Dan Allah da ka tahi umara da ka taimaka masa wanne yahi? Ka taimaka masa. Akwai wani yana nan gidan asibiti, yana nan watan shi guda nan asibiti hospital Kintawa, kuɗin magani sun gagare shi, da ka je umara daga tallafa masa wanne ne yahi? Tallafa masa, ko shakka babu. Da Allah masu kuɗin ana ga masa wannan gaskiyar. Kasani na fahimci wani kuwa akwai masu kuɗin da suna wasu ababe wani ba a yi musu magana saboda gudun kan shekara ta zagayo a ta sunanka. Haka ne mala ba wala Allah wannan shirki sa wasu ba sa magana akan wasu ababe, amma kamata a dinga ya musu iqtirahin abin da ya kamata, kuma su dinga shawara da malamai dan Allah. Dinga shawara da malamai. Malai yake cewa wa tafsudul kalbil jima'i, idan mutun yana umara ya tayi umara sai ya sadu da iyali sai ya jima'i da matarsa, to umar ta lalace, ba a saduwa. Wa ma fi ma'anahu, da kuma abin da yake cikin ma'anarta, duk wani abu da aka irin mikis da sauransu da kallon hoton mace haka dan matar da sauransu, duka wannan ba a yi. Idza waqa qabla inqita'i arkaniha, idan wannan abun ya faru gabanin ya sauke umarar rukunan umara guda uku. To ya ake yin umara jama'a? A takeice da ake yin umara shine idan ka zo miƙati kai wanka ka sanya harami, sai ka kulla niyya labbaik allahumma umratan, labbaik allahumma umratan, sai ka fara tarbiya labbaik allahumma labbaik tun daga miƙati sai ka iso maka. Kana zawwa ka zo ɗakin Allah, to sai ka shiga kai tawafi guda bakwai. Idan kai da tawafin nan guda bakwai, idan muka fada zaka yi tawafi ne farawa daga rukunul yamani, daga nan zaka fara sukur wata da ta rukunul yamani, zaka ga sa an yi alama duk wanda zai gansa. Daga nan zaka fara, sannan kuma kai guda bakwai. Idan ka ida shi sai ka zo Maqam Ibrahim, sai kai raka'a guda biyu nafila. Idan ka ida sai ka zo bi'ru Zamzam ka sha ka wanke kanka. Idan ka ida sai kuma ka je kai as-sa'yu baina as-safa wal marwa, kai sa'i tsakanin Safa da Marwa. Idan ka ida sai ka je ka aske gashin ka, ka kare umara shikenan. Mun bayyana shikenan an kare umara. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Mun yi da babin ko sai mu tsaya akan ƙarshen babi. Malati khatimatun, ƙarshen abu, idza kharaja al-insanu min Makkata, idan mutun ya fita daga garin Makka, faltakun niyyatuhu wa azimatuhu ziyaratan nabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kasance niyyarsa da kuma kudirinsa shine ya kai wa manzon Allah ziyara sallallahu alaihi wasallam. In ka zo ziyara Makka, ita kuma Makka ai Madina afwan, guri guda biyar ake so mutun ya kai ziyara. Ku dinga riƙewa wala Allah cikin ku akwai masu tafiya bana in Allah ya kaddara. Allah ya sa duk gaba ɗaya ma ku je baki ɗaya, ko duk mu je baki ɗaya ko Allah ya sa duk mu je baki ɗaya. Ai ku bari muka je daga can ma zai muku wa'azi insha Allah. Can ma za mu ci gaba da karatun Iziya in Allah ya yarda. Eh, Wuri guda biyar ake son mutun ya kai ziyara. Da fara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na biyu Rauda, na uku a mutun ya zo a Baqi, makabartar musulmi, na huɗu Masjid Quba, na biyar kuma shine Uhud. Wayannan wuraren su ne manya-manyan inda ake son ka kaje. Ku riƙe da kyau ku dai ko masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Rauda da Rauda da kabarin manzon Allah ku suki. Mun bayyana biyu kenan ko? Sai masallacin Quba, masallacin farin da manzon Allah ya fara sallah kafin a gina wancan nasa, sai kuma makabarta ta musulmai, sai kuma ka je wuri na ƙarshe Uhud, inda aka yaƙin Uhud, kaga shuhada Uhud, to nan aka yi musu kabari su guda 70 kina nan aka musu kabari. To wayannan nan ne ake buƙatar ka ci. To in zaka tahiya, manufar ta kai shi ne ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutun kuskure ne ka tahi maka da niyyar dan ka zo ka ga kabarin manzon Allah dan ka yi addu'a, kuskure ne. Ziyarar masallacin Annabi zaka ci. Idh ziyaratuhu sallallahu alaihi wasallam sunna, saboda ziyarar manzon Allah sunna ce mujma'un alaiha, wanda malamai sun taru akan ta, wa fadilatun, kuma abane wanda muraghabun fiha, abane wanda mai fifiko, wanda an so an kwadaitar a ciki. Fa idza amma huzairu, idan wanda ya tafi aikin haji, umara ko aikin haji, ya nifayi masallacin Annabi, la yushrik ma'ahu ghayruhu, kada ya hada manzon Allah da Allah, kada ya shirka, kada ya daidaita manzon Allah da Allah subhanahu wataala, kuma yana roƙon Annabi, ya annabin Allah kai min kaza. Wannan shirka ce jama'a. Allah ake roƙo yayi, amma manzon Allah ba a roƙon sa. Da yana raye ne sai ka ce yayi maka, amma ya rasu sai dai kai masa salati sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu alaihi salatu wassalam, sallan manzon Allah sallam matbu'un la tabi'un, matbu'un abane wanda ake biya yake yi. Shi kansa manzon Allah abin da aka ce yayi ake bi, ba shi yake tsara makansa, abin da aka ce yayi ne yake yi. Ina fatar mun fahimta. Wa yustahabu an yanzila kharij al-madina, an so yin sabu ka sauka wajen Madina, inda mala ya tabbata tahara, sai mutun yayi tsarki, wa tayyib, sai ya sanya turare, wa yalbasa ahsana thiyabihi, ya sanya mafi kyawun tufafinsa. Thumma idza dakhala al-masjida, sannan idan mutun ya shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da bir ruku'i, sai mutun ya fara da raka'a, ya je yayi nafila kenan ko, in kana waqtu tajuzu fihi an-nafila, in har lokacin ya dace da lokacin da ake yin nafila. Ashe akwai lokacin da ba a nafila, mun karanta a baya. Wa illa ba da bil qabr ash-sharif, in kuma ba haka ba, in ba a nafila a wannan lokacin kuma sai ya fara da masallaci mai tarin alkhairi, kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai daraja. Wala yaltasiqu bihi, kada ya kwale yayi kule da masallacin Annabi ta hanyar ya ce dole sai ya shahi bangon masallacin, bangon kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma dole sai ya sumbaci kabarin, kamar da su daga cikin jahilai suke, ko kuma mutum ya ce sai ya yi tawafin kabarin Annabi, sai ya ba a zaga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a yi. Wa yastadbiru alqibla, zai wa alqibla bayane, wa yastaqbilu alqabra, ya ku fuskanci alqabr sharif, wa yaqulu, sai ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan abun ku kuta duk wanda ya je aikin haji wallahi zai ga ya muku, lokacin da ka zo, in dai musulmin kirki ne ko, in ya zo kabarin manzon Allah zaka masa wani shauki mutun yake ji mala, zai ji wani shauki kana gaisa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai daraja, mai kima, mai albarka, wa rahmatullahi, haka rahamar Allah ta tabbata a gare ka, wa barakatu, da kuma albarkarsa. Iya abin da zaka faɗa kenan, ba a tsayawa a tsaya annabi muna ta buƙata da kaza, ba a yi, kuskure ne, bid'a ne, haramun ne. Thumma yatanaha, sannan mutun ya gurgusa, an yaminihi, a damansa, na hawi zira'in, kwatankwacin zira'i dai haka taka ɗaya. Fa yaqulu, sai ya ce assalamu alayka ya Ababakar as-Siddiq, amincin Allah ya tabbata gare ka akan ka ya kai Ababakar as-Siddiq. Abubakar Siddiq kenan ko, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma yatanaha, sannan kuma ya ƙara gurgusawa, ilal yamini, zuwa dama kadan, aida Har yau ne nahwa zira'in, kwatankwacin zira'i ɗaya. Fa yaqulu, sai ya ce: "Assalamu alayka ya Aba Hafs Umar al-Faruq, Umar al-Faruq." Yace: "Assalamu alayka, amincin Allah ya tabbata gare ka, ya Aba Hafs, ya kai baban Hafs, Umar al-Faruq, Umar wanda yake al-Faruq, bai rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya." Wa yusallimu kullama dakhala wa kharaja, lokacin da zai shiga cikin masallaci, zai fita, to kuma ya dinga yin addu'a ta shiga masallaci da ta fita masallaci. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Wannan takaitacce abin da ya kamata mu sani kenan game da abin da ya shafi aikin umara. Kuma babin ya kare, sai babi na gaba, shine babi kan abin da ya shafi hadaya da kuma suna da kuma yanka. Sai wani sati in muna raye, insha Allah, za mu dora akan inda muka dace. Jama'a, akwai bidiyoyi da mukhalafat shar'iyya da ake yi a lokacin da suka je a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in Allah ya yarda cikin karatun na Umdatul Ahkam, in muka je akan babin haji, to za mu fayyace abun ya iya abin da ya kamata al'umma su sani. Kuma na fata wa Allah subhanahu wataala ya sanya ikhlasi cikin ayyukan da muke gabatarwa, ya gafarta mana kurakuranmu, ya sanya aljanna ce makomar mu, kurakuranmu kuma Allah subhanahu wataala ya yabe muna. Wannan ƙasar tawo mai tarin alkhairi da albarka, Allah, muna tawassul da sunayenka tsarkaka. Ya Allah, kai ne mai kariya mu kuma kai ne abin dogaran mu. Ya Allah, ka kare mu da ita. Allah, ka kare mu da ita, ka kare mu, ka kare mu da ƙasar mu. Jami'an tsaron mu, Allah ka tsare mu da su baki ɗaya. Allah ka sanya alkhairi da albarka a rayuwar mu. Allah ka sanya alkhairi da albarka a karatun mu. Allah ka sanya alkhairi da albarka a zuriyar mu. Allah ka sanya albarka da alkhairi a cikin iyalin mu. Allah ka sanya alkhairi da albarka a rayuwar mu baki ɗaya. Allah ka sanya alkhairi da albarka a kasuwancin mu. Allah ka sanya alkhairi da albarka a ayyukan mu da muke gabatarwa. Allah ka sanya mu wanye da wannan duniyar lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.